To an gaida Mahmud Nasarawa da wannan waƙa ta Farfesa da ya bamu. Farfesa, kafin ma na je cikin shirin, ni zan so a fassara min wannan. Bauri ne ko baure?
Bauri da bori ware bare.
Eh.
To asali abin da nake nufi da bauri da bori nan lugudan baƙaƙe ne.
Eh.
Amshin waƙar shine zo da lugudan baƙaƙe da lugudan wasula. Sai na ce bauri da bori ware bare boboliya rawar su ta dauri na bankaɗo bahaushen jaka. Ina magana ne akan ɗan bori. To sai na ce ka san akwai wani lokaci da akan sa mana kalmomi ko a jaraba sai a ce ka fitar da baƙuwa a cikin waɗannan kalmomin. To da yin bori da bauri wanne ne bare tun da waƙa nake ta ɗan bori? Kaga bauri ita ce bare.
Ɗan bore ko ɗan bori?
Ɗan bori.
Bori dai.
Eh, bori dai da ka sani.
Eh.
Eh, shine ai na ce boboniya rawarsu ta dauri. Wata rawa da suke ta buga kafa da kumfar baki wacce ta samu asali da tarihi daga yadda raƙumi in ya ci ƙaya ya ƙoshi a daji yake duduma, yake tuma. To shigen irin wannan abin ai ɗan bori suke in an zo ana girka ko makamanta ko bikin girka su. To shine sai na ce ware bare a ciki, ma'ana ina gabatar ma da kalmar ne in ka cire wancan baurin ka bar wannan bori, to mun dawo akan ina baka labarin zan yi waƙar bori akan ɗan bori da yadda yake rayuwa. Shine na ce rawar su ta dauri ko makamantan haka. Ma'ana rawar da suke yi tun a zamanin da can. Yawwa, na bankaɗo bahaushen girka. Ga labari na wani mutum da zan baku bahaushen girka, ni na sawa ɗan borin wannan suna. Bahaushen girka ma'ana wani mutum wanda da aka yi girka ne aka samar da shi ya zama ɗan bori. Akwai ɗan bori na cire wanda yana borinsa a halittance ya zo sai dai a gyaggyara shi kamar yadda suka sama. Akwai kuma wanda a'a shi kawai lafiya lau yake amma ya je ya shiga aka yi masa girka ya zama ɗan bori. To shine waƙa akan haka ta magana ta kalli wannan nazarin ne ai tana cikin kamar na manta suna wata makaranta a Kenya da suka ɗauka suka ƙara feɗe ta suka ƙara yin nazari a kanta bayan jami'ar ɗan Fodiyo.
To masu saurare, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Farfesan waƙa kenan muke tare da shi, kuma layin namu a buɗe yake inda za ku iya kiran mu domin ku yi masa tambaya. Duk da dai ba mu da lokuta da yawa da ya rage a cikin shirin. 08142714233 lambar da za ku kira kenan, kuma kuna iya ajiye mana saƙonku a shafinmu na sada zumunta wadda za mu karanto domin shi ma ya bada amsa. To ga mu da wani alayi. To mun rasa wannan, da fatan za a ci gaba da laluban mu. To kafin mu tafi ga shaƙatawa Farfesa, inda muka yi magana akan irin tsani da aka bi har aka kai zuwa yau da kuma wahalhalun da aka samu. To kowa yakan yi ubangida, ko in ce wasu sukan taho da ubangida su samu ubangida a harkar tafiya. To kai ka taho ko da ke a magana ka na baya ka bi wata tsani, amma a tafiyar tsanin kana da ubangida wanda ya ɗaura ka akan hanyar tsarin rubutu da waƙar, koko binciken ka ne kai ka ga wannan?
Eh, wannan babu gaskiya, amma akan harkar waƙa ko in ce harkar studio da masana'antar ai wanda na tashi a gurinsa Alhaji Rabi'u Dalla ne. Amma sauran abubuwa da yake waƙa tana cikin wasu ma sun ja da cewa ba a iya koya waƙa. Sai in kana da halittar ta za ka iya, in babu duk yadda aka kai da koya ma ba za ka yi ba. Sannan idan an koya kuma zai zama sai dai ka ɗauki saƙon wanda ya koyar ɗin. Amma nakan ba zai iya fitowa a halitta ba in ma kana da shi. To wannan dai kam Alhaji Rabi'u Dalla shine mai gidana a masana'antar, amma wani wanda zai ce shine ya tasa ni da rubutu ya za a yi.
A harkar studio ne dai ka koya.
Yawwa, a harkar Yawwa.
Tsarin waƙa kai ma kanka bincike da sauransu.
Haka.
To a kowa
Sai kawai ba za ka rasa wasu da suke inspiring ɗinka ba cikin gida da waje. Ko waɗanda su ne ƙila suke baka ƙwarin gwiwa in ka kalle su kana tuno da irin layin da suka bi da kuma ina za a tafi.
To a baya ga wannan wasu suka kaman ita a cikin harkar akan samu nasarori. So kawo yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu wasu irin nasarori ne wadda ka samu?
To ai nasarori ba su da iyaka, kuma wasu abubuwan sai dai a basu sirri ne, amma alhamdulillah duk nasara ta ƙare a wato yaro yana wani mafarki kuma har ya taso ya kalli mafarkin gashi ga mafarkin suna gudana tare. Wannan tana cikin nasarar da a Afirka ma da yawan yara ba ma iya samu. Mutum zai yi mafarkin yana son ya soja amma za ka ga bai samu ba. Yana son zai yi ɗan sanda bai samu ba. Yana son zai zama pilot bai samu ba. To wannan wato ka samu mafarkin ka ma kana yaro ka taso kana matashi da wani burin wani abu da kake son za ka yi. Ina da sha'awar ba da gudummawa akan rubuce-rubuce daga abin da ya shafi waƙa da duk sauran rubutu.
To yau kuma gani a masana'antar ta, wannan kaɗai ya isa farin ciki. Sannan abin da na tasa a kan layin da na taho dai a kan shi nake, Allah ya hore ana kwatanta, ana yi kuma ana saurare, ana amfana. To babu abu da ya kai min wannan jin daɗi da farin ciki.
To an gaida farfesan waƙa. To masu saurare, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Layin dai namu abu ɗaya yake, amma na ga alamun kaman a wayar tana ɗan ba da matsala, kun san abu a halin na'ura na nasara. To bari mu kalli baƙon namu shi ma wadda yake tare da mu a cikin shirin, wadda ya kawo mana ziyara na minti 1 zuwa 2, kafin nan in ya so sai mu dawo gare ka, farfesan waƙa. So Malam Nuruddin, barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai.
So kamar yadda ka shaida mun kafin mu shigo cikin wannan shiri, ka kawo mana ziyara ta bazata, wadda muka ce to bari mu ɗan zanta da kai ko da na minti 2 ne kafin zuwa gaba.
Na'am.
To a ɗan taƙaice za mu so sanin wane ne Nuruddin.
Nuruddin, to jama'a assalamu alaikum, barkanku da rana, da fatan duk mun sami lafiya. Da farko dai sunana Nuruddin Abubakar, kamar yacce mai gabatarwa ya faɗa. Ni haifaffen Kano ne. An haife ni a nan cikin Kano Municipal, amma ba a nan na girma ba. Daga nan an ɗauke ni na koma can ƙasashen Turai, wata ƙasa da ake kira Ireland. A can na tsinci kaina har na girma. To bayan haka kuma ni tunda kun ga can ƙasashe ne na waɗansu Turawa wanda su ba Hausa, Al'adunsu daban, yarenmu daban, komai namu daban.
Turawa. Hausawa ba.
To mun riga mun taso a cikinsu, to so muna ta irin sha'awar abubuwan da suke gida haka.
Gida.
Gida da irin yaren mu Hausa da sauransu. So ba mu da wani abu, kullum muka zauna sai mu kunna wasan kwaikwayo, wasan Hausa shi muke kalla. To shi ne yake irin tuna mana gida haka da sauransu. To haka haka dai sai harkar ta soma shiga zuciya raina. Ina da ya sanar ina sha'awarta. To a tafiya dai ta tafiya dai, ka san abin da aka ce kana so yana tare da kai. Har Allah ya bani iko na zo gida Najeriya. Daga nan kuma na nemi, na tuntuɓi mutane a cikin masana'antar. Cikin ikon Allah na haɗu da mutane na gari na kirki waɗanda kuma suka yi min jagora a cikin tafiyar.
To yanzu an fara ne ko ko ya ake ciki?
A'a, yanzu dai ba a soma ba dai tukunna, ana dai kan hanya dai yanzu akwai shiri da muke da shi wanda yana nan tafe.
To a matsayinka na jarumi ne ko mai ba da umarni ne ko mai shiryawa?
A matsayina dai na jarumi dai a wannan tafiyar yanzu da na ɗauka.
Ok. To fim ɗin naka ne ko za a yi ma ne?
A ƙwarai ma kuwa, wannan fim ɗin nawa ne wanda muka shirya shi, yana nan tafe insha Allahu. Wanda muka mishi laƙabi da suna Gidan Yawa. Wanda nan ba da jimawa ba insha Allahu za mu saka muku shi, za mu so mu nishaɗantar da ku a kan shi.
To mun gode, duk da a taƙaitaccen lokaci muna maka fatan alkhairi. Nan gaba in mun gani za mu ƙara gayyato ka, tunda yau ziyara ka kawo mana, in ya so sai mu ji ina ya dosa da kuma inda aka dosa da kuma mu ga bambanci tsakanin nan ɗin da ka zo ka tadda da kuma abubuwan da ka taho da su.
Jama'a, godiya nake yi.
To muna godiya. To farfesan waƙa, bari mu dawo gare ka saboda duba ga lokaci, ga mu da wani a layi, masu sauraro na san su ma suna nan suna ta ƙoƙarin ganin. To layin namu dai har yanzu yana da matsala. So mun yi maganganu da dama, farfesan waƙa, har muka zo kan irin nasarori da aka samu. So da dama wasu waƙoƙinka wasu idan aka ji su wasu sai su rasa gane, kamar yanzu wadda muka wannan yanzu Hausar. To ita wannan Hausa kamar da kake ci magana na dori ne ko duniyar dori ake cewa? Yawa duniyar na da ne ko a'a kakan ƙirƙire su ne? Kafin nan bari mu gwada wannan ko za mu samu ko da mutum ɗaya ne akan layi ko. Hello? Wa alaikumus salam. To barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana? To Malam Yusha'u, barka dai.
Alhamdulillah, muna godiya.
'Yan Arewa.
Yan Arewa. To alhamdulillah. To amin.
To ba ka da tambaya kenan. To kamar yadda nake magana, Farfesa.
Na'am.
To ita wannan Hausa da kake yi. To a wani lokacin a wasu waƙoƙin naka za ka ga cewa sai mutum ya daɗe yana nazari da tunanin ita wannan kalmar. To baka tunanin kamar irina
Na'am.
da wani zubin nakan yi nazari. Akwai waƙoƙin da nakan saurara sai na yi nazari, akwai wanda ma nakan tambaya wannan kalmar.
Allah akbar.
In baka manta ba, daɗewa kai kanka na taɓa kiranka.
Ƙwarai ƙwarai.
Yawwa. So irin wannan kalaman nakan ga ba ka ganin za su isar da saƙon yadda kake so? Ko sai irin an samu dama irin wannan a yi fashin baƙi?
Wato abu guda biyu ne yake faruwa da marubuta. Akwai saƙon da yake zuwa shi a karan kansa ya zaɓa wa kansa tsarin kalmomin da zai tafi a kai. Akwai kuma saƙon da kai ne zai baka ‘yancin ka zaɓa. Misali, wannan waƙa ce, in mu ɗauki misali da Bahaushen Girka. Za a yi magana akan bori. Wani ma in ka ce borin yanzu bai san shi ba. To kalmomin sun shafi da, sun shafi wannan hulɗar. To tunda ba da su muke hulɗa ba yau da gobe, don haka baƙin kalmomi ne kuma ba za su yi saurin sanuwa ba. Amma in za a faɗi abin kuma ba a faɗi kalmomin ba, to cikar abin kuma ba za ta samu ba. To kamar wannan waƙar ta zaɓo wa kanta kalmomi ɗaya da kai da son ka fasa, ka niƙa, ka niƙa, ka rere, sai dai ka taƙaita dai. Ai akwai abubuwan da na ninniƙa su, na lausasa su, suka zo a haka. Akwai abubuwan da kuma ba za su niƙu ba dai, haka za a faɗe su. To kamar haka. Sannan akwai waɗanda kuma yanzu kamar misali dakon gulma, kar ka damu da duniya in dai uwa da uba ba su ba, ba zan yi mamaki ba dan na ga mutum uku na dakon gulma.
tir
Kaga tun daga amshin ba wani ɗauri.
Eh, wannan a buɗe take.
Plain language kuke kiran shi a rubutu, to kaga buɗaɗɗen harshe. To haka kalli biko da sauransu, ko zamantakewa ma da na yi ta kwanan nan ma. Ita ma za ka ga a buɗe take. To wani lokaci saƙon ne a haka.
Bari mu amsa wannan sai ka ci gaba. Hello? To barka dai.
Na'am. Amin, amin. Na'am. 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 Na'am.
Ka fahimci tambayar da yake?
Na fahimci tambayar shi.
To a.
Abin yana faruwa duk duniya. Yana magana akan wasu magabatanmu, musamman ai mu salon waƙar da muke ta baka ta samu ne asali daga mawaƙanmu na gargajiya. Mu kuma yanzu muna tsakiya.
Sai kuka zamanantar da ita.
Yawwa, duk da mu waƙar ga ta waƙar baka ce ta zamani, amma ta fi shige da rubutacciyar waƙa in ka lura. Cike take da ƙa'idoji da maɗaurai da baituka da amsa aman amshi da ƙafiya, wanda kuma a normal waƙar baka irin ta su Shata, su Ɗanƙwairo, Sani Ali Ɗandawo, su Jankiɗi, za ka ga ai wannan ƙa'idojin ba ma a kallon su. Zancen kawai ya hau kan rauji, kiɗa da rauji su tafi a tare, numfashi yana duka, saƙo ya tabbata ba tare da katsewa ba, shine mafi girman abin da aka fi damuwa da shi. To amma in ka kalli namu cike suke da ƙafiya da makamantan haka. To abin da yake magana shine sai mu ɗauko wancan zancen, sai mu zamanantar da shi, sai kuma mu ba su credit ɗinsu na cewa waƙar su ce ko a salon rerawa ko a saƙo don a ƙara amfana. Kuma da harshen da irin wannan duka muna yi. Dan dalilin ma sawo wasu kalmomin kenan da ake kira archaic words. Irin kalmomi na da kar su ɓata. To mu za mu yi preserving ɗinsu a irin abin da muke yi. Don in ba haka ba, akwai contemporary kalmomi da muke aiki da su na yau da gobe. To in suka cinye kawunan yaranmu da mutanen da suke yanzu, to na da fa in mutum ya ɗauko littafi zai karanta, in ya gani sai ya nemo ma'anar bai sani ba. To irin wannan abin, to dangane da wancan, kamar ai zai ga ina yawan ma ambaton mawaƙa waɗanda musamman waɗanda na ji a raina ina son su kuma na yaba da aikinsu. Kamar Sani Ali Ɗandawo, Allah ya gafarta masa. Saboda ƙaunar da nake masa wani lokaci har kwatanta shigen yadda yake muryar nakan so na yi. To akwai su haka.
To ga mu da wani alayi. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. To Malama Fatima, muna jinki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, amin.
To ai ta yayi bayani, sai dai ina ga baki saurara ba ne, amma ya bayani to a taƙaice.
To Hajiya Murja, kusan ma ai ban san wata wacce muke da zumunci da ita kamar ta ba. Da haka ba haka ba ne. Kawai dai tsarin waƙan ne kuma dai bai zo mana ba. Amma haka kawai ma muna zumunci, tana iya zuwa wajen iyalina a zumunci, kuma mai gidanta ma tare ake. To ba na ganin ba haka ba ne kawai.
To Hausawa dai suka ce laifin daɗi ƙarewa, ga lokaci ya kawo jiki a cikin wannan shiri a yau. Sai dai ina ga inda za mu nemi Farfesa wani lokaci ko? Domin a cikin kashi 100 ina ga ba dan ko ni tambayoyin da nake da su.
Kai ma gangama.
Eh, ban yi kashi 10 ba tukunna.
Ni ko ina son tambaya.
To Allah ya yarda. Eh, wani lokaci sai mu gayyace ka kuma in ya so sai mu ƙara a fashin baki akan wasu abubuwa. To a Farfesa, lokaci ne yanzu na ga siyasa na tafe ga kuma matasa. To wani shawara zaka ba su a cikin minti 1?
To musamman kamar yadda waƙoƙi na kullum nake ƙoƙarin ja hankalin mu akan mu farka daga inda muke. Akwai waƙoƙi guda biyu ko kuma musamman guda ɗaya da za ta fito ta yanzu, waɗanda duk aka yi a baya to za ta ƙara yin ɗauraya a kansu. Ina kiranta Dalili. Cewa kullum dai kira na shine mu yi siyasa da aƙida, mu yi ta da manufa, duk abin da za a ba mu ba zai zama mai ɗorewa ba. Kar mu samu shekara 4 ko 8 ɗin da za mu samu mu ruguza su akan ɗan abin da bai kashe kishi ba. Mu kwana muna kuka tsawon shekaru muna cikin nadama. Mu yi zaɓi na gari mu bar wa Allah zaɓi, mu yi nagarta mu bar wa Allah zaɓi, mu kyautata zato mu bar wa Allah zaɓi. Mu zaɓi cancanta, kar mu zama mafaɗata. Zaɓe halastaccen abu ne, ƙasa tana son sa, wajibin kowa ne kuma ya yi participate, ma'ana ya zo ya yi ruwa da tsaki akan abin da ya shafi yanke hukuncin wa zai wakilce shi a gwamnatin tarayya ko a jiha ko a local ko a ina. Amma mu yi da hikima da dabara, sana'o'inmu sun ishe mu cin abinci. Mu gode wa Allah da ya halicce mu, amma mu zaɓi nagarta. Allah ya saka da alheri.
To amin. To mun gode da fatan kuma Allah zai mai da kai gida lafiya, kuma da fatan mun neme ka wani lokaci za ka kasance tare da mu. To a madadin gaba ɗaya da suka kasance tare da ni tun daga farkon shirin har zuwa kawo wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi, da wadda suka samu daman buguwa da wadda ba su samu daman buguwa ba, muna godiya baki ɗaya. Haka zalika da suka turo mana saƙonni muna godiya. A madadin baƙin nawa da suka kasance tare da ni a cikin wannan shiri, Nuruddin Abubakar da kuma Suleiman Farfesan Waƙa, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah mai da ku gida lafiya. Sai kuma wadda ya haɗa ni da ku, Mahmud Nasarawa, da abokin aiki na Mai Riga, Usman Mai Riga, ni da na gabatar da shirin kuma na shirya, Abubakar Ibrahim Abaji, nake muku fatan alkhairi, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu wani satin da za ku ji mu ɗauke da wani shirin.